A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana mumine ‘yan Shi'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina taya mu murna na shigowar wannan wata mai albarka, watan Alkur'ani mai girma. Duba da hakan ne muka ga dacewa mu yi tuni ga muminai 'yan Shi'a waɗanda suke jiran imaminsu Alhujjat ibn al-Hasan ajjalallahu ta'ala farajahu sharif dangane da wannan wata mai albarka, wata na Alkur'ani. Kamar yadda aka sani ne, muminai sun kasance suna sauke Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. Sannan kuma hadda aƙalla na abin da mutum zai iya karantawa a cikin wannan wata mai albarka shine kullum tun daga farkon 1 ga wata kamar yau ya kasance ya karanta izu 1 na Alkur'ani mai girma. Wannan aƙalla na abin da mutum zai iya karantawa kenan. Wanda idan ya karanta juz'i ɗaɗɗai ɗin nan har zuwa ƙarshen Ramadan, zai zama ya yi sauka na Alkur'ani mai girma kamil kenan, cikakke. To akan wannan asasin muka gani mu tunatar da 'yan uwanmu muminai waɗanda suke jiran imaminsu Alhujjat ibn al-Hasan cewa a dukkanin wannan karatun da mutum zai yi, ya karanta shi da hadiyya ga mai wannan zamanin Alhujjat ibn al-Hasan. Sannan kuma muka ga dacewan cewa duk a cikin juzu'i da muke karantawa za mu yi ƙoƙarin mu fito da aya ɗaɗɗai, ma'ana ayatul mahdawiyya, ta yadda masu karatu za su ƙara irtibatsinsu da Imam Mahdi zai ƙara ƙarfi, kuma za su ƙara fahimtar cewa ayoyin Alkur'ani masu girma suna da yawa suna magana dangane da mai wannan zamanin, wato Alhujjat ibn Hassan ne. Ma'ana suna da irtibati da shi mai wannan zamanin, hujjan Allah na ƙarshe a cikin doron ƙasa. To insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, da wannan ɗan muƙaddima da muka yi, za mu shiga kai tsaye bayani dangane da ayatul mahdawiyya. A wannan juzi'i na farko, rana na farko da muminai in Shi'a suke karantawa, za mu yi ƙoƙarin mu fito da wata aya ƙwaya ɗaya wacce take magana dangane da mahdawiyya. Wannan aya ɗin kuwa za mu same ta ne a Suratul Baƙara, aya na 2, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: Alif lamin zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan tafsiri ko fassaran tarjaman wannan ayan shine inda Allah yake cewa wancan littafin babu shakka, babu shubha a cikin shi, Alkur'ani mai girma kenan. Sai ya ci gaba da cewa hudan lil muttaqin, shari'a ne ga suwa? Ga muttaqin. Sai ya ce mi? Allazina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗannan wanda suke yin imani da ghaib. To me Imami Ma'asum alaihi salam yake cewa dangane da wannan aya mai girma? Shi ma ɗin za mu iya komawa hadisi mu ji tafsirin da Imami Ma'asum ya yi a kan wannan aya ɗin mai girma da kuma yadda take magana dangane da wannan makaranta ta Mahdawiyya. Za mu gani a cikin littafin Kamaluddin inda Yahya ibn Qasim ya nakalto daga As-Sadiq alaihi salam, inda yake cewa sa'altu an qaulillahi azza wa jal, ya ce ya tambaye Imam Sadiq alaihi salam dangane da wannan ayan na alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Sai Imam ya bashi amsa da cewa al muttaqun shi'atu aliyin alaihi salam, cewa almuttaqun ɗin nan da yake a cikin wannan suran da muka tarjama su ne wa? Su ne in shi'an Ali alaihi salam, amirul mu'minin, imamul muwahhidin, cewa su ne waɗannan almuttaqun ɗin. Imam bai tsaya nan ba, sai ya ƙara cewa da wal ghaibu fa huwa alhujjatul ghaib.
Cewa wannan ghaib ɗin nan da yake cewa da muka ce hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib. Ghaib ɗin nan sai Imam sai fassara da cewa shine al-hujjatul ghaib, wato me wannan zamanin al-hujjat ibn al-hasan, hujjan Allah, kalifan Allah a doron ƙasa, wato al-Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Ma'ana za mu ga wannan gaib ɗin nan, waɗannan mu'minan da suke 'yan shi'an nan da suka yi imani da gaib, su ne wa? Su ne 'yan shi'a, su ne wannan muttaqun ɗin, wanda kuma al-ghaib shi ne wa? Shi ne al-hujjatul ghaib, al-hujjat ibn al-hasan ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma ajjil liwaliyikal faraj.